Aikatawa. Allah ma yau fa tambaya gare ni katuwa.
Na'am.
Tambayar da garen shine, akwai hadisi wanda ya ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani, in dai ka haddace Ƙur'ani, lahira sai an baka ceton uwa da uba. A'a, duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace za a bashi ceton uwa da uba. To kuma ya zamu yi da hadisan nan da suka ce iyayen annabi na wuta? Wannan hadisin kar in fassara su ce na yi fassarar gatari. Bari in ba su su fassara da kansu.
Gaskiya ne.
Cewa duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace Ƙur'ani, to a ranar lahira za a bashi ceton mahaifan shi guda biyu, uwa da uba. To kuma gashi an ce shi kuma wanda ya kawo Ƙur'anin sai aka ce iyayen shi yan wuta ne. Shi nike so yau sai an warware mani wannan hadisan in ji yadda abin yake.
Gaskiya ne.
Saurara ku ji.
Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukkan mutumin da ya haddace Qur'ani ya yi aiki da shi zai shiga aljanna, za a bashi ceton iyayensa guda biyu, uwa da uba. Wannan ya inganta.
To shi wannan shi aka saukan ma Alƙur'anin, kuma Allah ya ce maka ma sani uka falatan sa, kaga tsaba haddacewa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ka manta ba. Shi aka saukar ma haɗin gurum, sannan yayi aiki da shi. To ina maganar da kuka ce kuma duk wanda ya haddace Ƙur'ani iyayensa za a bashi ceton su? To shi kuma wanda ya kawo Ƙur'anin kun ce iyayen shi wuta za su. To a irin wannan abun da mun ce ku warware, sai ku je ku yi ƙara. Yanzu a duniyar nan akwai wata ƙara da zaka ko ɗaure ne aka yi har abada ban hito ba, wannan amsa ya zama ka biya ta. Ai dole sai ka bada wannan amsa ai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in kukan jini za ku yi, wallahi sai mun kai saukan nan da yadda Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Kukan jini ko billahi in kukan jini za ku yi tafsirin nan tiryan tiryan yadda kuka ga an ɗauko shi a yi sumuni a gama, a yi sumuni a gama, kuna nan sai kun ji wata ran Allah ma ya ce minal jinnati wan nasi. Lafiya kalau.
Insha Allah. Insha Allah.
Yadda kuka tadda ana ɗariƙa kuka zo kuka kawo naku sabo. Yanzu in mai ƙaryar sunna kana da kunya, matsala ma ta same ka akan addini, ka je gidan sarki. Me za ka yi gidan sarki?
Gaskiya ne.
Kai da ka ce wannan masallacin na mushrikai ne, ba ka bin su sallah, ka ware kai naka, kuma matsala ta samo ka kuma ka je gidan sarki, kai mara kunya ina ne?
Ƙwarai
Me za ka yi gidan sarki inda ka ce mushrikai ne, ba ka bin su sallah? Eh? Hai sarki akwai haƙuri. Billahi lazi ka kawurta ni ka ce masallaci na in an bi sallah, sannan kuma matsala ta same ka ka je can. Eh? To wannan matsalar nake so ku warware mani. Shin tun da dai ga hadisi karara, kuma na ma sa malamin ku ya fassara yanzu dan ka ku ce na yi fassara ga tare.
Haka yake.
Ya ce duk wanda ya haddace Qur'ani ya aiki da Qur'ani, to za a bashi ceton iyayen shi ranar tashin alkiyama, ya kai su aljanna uwa da uba. Shin kuma gashi shi wanda ya kawo Qur'anin annabin dungurin kuka ce shi kuma iyayen shi yan wuta ne. Kai ba ma maganar iyaye ba, ka je cikin Ibnu Majah Alaramma. A Ibnu Majah hadisi na 216 an ce duk wanda ya haddace Qur'ani, nan ba a ma yi magana aiki da Qur'anin ba, kawai in dai ka haddace, ka karanta Qur'ani ka haddace shi, sai aka ce za a baka ceton mutane 10 waɗanda kuma wuta ta wajaba kansu, su mutum 10 wutar ta wajaba kansu, sai a ce ka cece su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in karanta lafazin hadisin. عن علي بن أبي طالب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من قرأ القرآن وحفظه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيتي، يتي كلهم قد استوجبوا النار. يتي dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani, to za a bashi ceton mutane 10 waɗanda kuma sun wajaba wuta ta wajaba kansu, amma za a sa ya ceto su.
Subhanallah.
Ba ma iyaye ba.
To.
To kuma wanda ya kawo Qur'anin ɗungurum ya haddace ya aiki da shi ya yi komi, shi ma ya kawo shi kun ce iyayen shi wuta suke. Ni na ga yadda za a yi ƙara ta warware wannan matsalai.
Ba ta yi.
Dole hujja za ku kawo da dalili. Kawai abin da muke fata Allah ya bamu rai da lafiya.
Amin.
Amma wannan tafsirin ba ku da wani abu da za ku yi ku hana shi.
Insha Allah.
Wallahi ba mu keta dokar ƙasa ba, ba wani wanda muka cuta balle ka kai mu ƙara, ba wani ba mu taɓa kira kan ta'addanci ba. Kullum aikin mu a zauna lafiya, amma da kama annabi ƙarya za mu ce nan amma annabi ƙarya.
Gaskiya ne.
Muka ce kuma da hadisi ya ci mutuncin manzo Allah sai mun ƙaryata shi, kowa ya ruwaito shi. Da ya kawo ta'addanci sai mun mangare shi, kowa ya ruwaito shi. Da ya ƙaryata ayar Qur'ani sai mun mangare shi, kowa ya ruwaito shi. Kuma haka za a ci gaba da tafsirin nan har aka yi minal jannati wan nasi.
Insha Allah.
Ba yadda kuka iya.
Insha Allah.
Yadda kuka zo kuke karanta littattafan ɗariƙa, kai bari ma in tambaye ku. Shin wai Jawahirul Ma'ani Da aka ɗauko ana karantar da Salatul Fati, cewa a cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Wurin 'yan izala aka fara jin wannan magana, ba wurin 'yan ɗariƙa ba. Su suka fara ɗauko magana suna faɗi, suna cewa a je a diba cikin Jawahirul Ma'ani. A'a, to kun ce a diba cikin Jawahirul Ma'ani, ba ku yi imani da shi ba, to ina ruwanku da karanta shi?
Ƙwarai ko.
Hujja kuka je nema wurin ko? To ni kuma sai in ki nema hujja cikin Bukhari da Muslim?
Gaskiya ne.
Kai dan waye? Billahi la, ai shi yasa na ga wani bawan Allah shi ma ya hito yana ta bayani na cewa wannan bawan Allah shi yasa ma Allah ya yi shi garin masussuka saboda sussuka.
Ƙwarai kuwa.
Yace ina ga dalilin sussuka kawai aka yi shi masussuka. Tun ni ma ina ganin dalili kenan gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, billahi la ilaha illa huwa. Allah ramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu tambaya.
To.
Barka da shigowa. Barka da shigowa.
Yawa, aka tamara.
Da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Musa San Petro, ƙasa Azurfa.
A'a, Alai Nusa San Petro, barka da ƙoƙari.
Allah ya ta malam, tafsirul Qur'an bil Qur'an malam.
Bil Qur'ani, haka yake, ko shakka babu.
Tafsirul Qur'an kwanciyar hankalin duniya ne malam.
Wallahi haka yake, bi iznillahi ta'ala.
Allah saka da alkhairi malam. Akwai gaisuwa da ƴan uwa da fatan alkhairi na ɓangare daban-daban malam.
Na'am, na'am, muna tare, to muna jin ka.
Akwai Malam Salisu Maradi daga nan San Petro, ya ce yana tare da malam, yana da malam fatan alkhairi, Allah ce ya riko.
To alhamdulillah, muna ansawa.
Akwai Malam Madu daga Maiduguri, ya ce yana gaida malam.
To masha Allah, shi ma muna ansa gaiso shi.
Allah malam ya ce ya ji tambaya da aka amsa mai, ya ce Allah saka da alkhairi, ya ce kuma abin ya fita gaskiya yadda ma bai yi tsammanin ba an fidda mai amsa tambayar shi, ya ce Allah saka malam da alkhairi.
Gaskiya ne, amin, amin.
Allah malam, akwai takwarana kuma daga ƙasar Burkina, Malam Yunus, shi ma ya ce a gaida malam, yana malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya sosai. Ka ce muna gaida su duka waɗanda suka miƙo saƙon gaisuwan nan, ka ce muna ansawa, mu ma kuma muna yi masu fatan alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Sama'ila Sa'idu daga Libya.
Malam Sama'ila Sa'idu daga Libya, to ya Libya?
Lafiya lau arama, ya harkoki, ya gaskiya ne.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ha, gaskiya fa abubuwa suna kaiwa inda ake so malam, godiya muke, saka Allah khairan wallahi, ambassador na zaman lafiya Afirka gaba ɗaya.
Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya.
Lalle ritaya ta tabbata malam, ritaya ta tabbata malam, gaskiya masha Allah, tabarakallah fi.
Gaskiya ne, sai gani sai hange ai.
Wallahi haka nan ne, wallahi haka nan ne.
Kwarai kuwa, sai gani sai hange.
Wa da ina su Malam Bishir mai kwamfuta, su Malam Salisu, sauran jama'a dai duka a meka mana saƙon gaisuwa gaba ɗaya.
Suna jin ka, suna godiya, mu ma kuma muna ansawa, kuma muna cewa ka gaida kai ma abokan arziki da kuke tare.
Lafiya lau wallahi, su ma ga sunan su Malam Isa haka, su Idrisa, duk suna cewa meka musu saƙon gaisuwa gurin malam.
To alhamdulillah, gaisuwar su ta shiga kuma muna godiya sosai.
To madalla, Allah ya dafa, Allah ya tsare, Allah ya bar mana kai malam, gaskiya masha Allah wallahi.
Ai ko ya banni ai da an sha karatu.
Wallahi gaskiya ana shan karatu gaskiya wallahi, wannan Allah ya sa an samu wani abun nan kai rana tsaka ake cewa ko menene ta bakin Hausa da ke kasan Hausar har yanzu bata fada ciki ba sosai.
Gaskiya ne.
Um seɗɗa seɗɗa a haɓɓire ndem seɗɗa seɗɗa.
Wolwu e Fulfulde mana, a woodi ƴamal?
A jam sago wallahi, sai kayru Modibo wallahi, jam sago wallahi, fi woɗi sosai wallahi, gaskiya yimɓe ɗon gette wallahi.
Daranana a nana ko mbimi a woodi ƴamal na a wala ƴamal?
Wallahi ƴamal kawai ko ngal e ngal timmi malam, wallahi min ɗon tokki jande kam boɗɗum kawai, ƴamal kawai masha Allah, sai godiya e jomirawo kawai.
Noye inde gelle mon ɗo? Mi andi na Libya on rimima. An on tagu toye? Iya, wani ya mangare shi. Wani ya mangare shi. Network ɗin shi ya yi tutsu.
Network ɗin shi ya yi.
To alaramma karanta.
Mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare."
Na'am.
Barka da aiki, kuma ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Sunana Yusuf Ismail.
Na'am.
Mutumin Ƙaraye.
Na'am.
Ƙaraye, ina jin jihar Kano ne.
Na'am.
Ya ce, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi, kuma muna jin aikin da ake, Allah ya sassaka da alkhairi.
Amin.
Mun ga walimar hizib 10 da ta hizib 30, Allah ya kai mu ta sauka baki ɗaya mu kai minar jannatu wan nasi.
Amin, amin. To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Sai Malam Ishaqa.
Na'am.
Malam Ishaqa mutumin Gashuwa.
Na'am.
Tula barakatu Peace Ambassador.
Na'am.
Muna turo saƙon gaisuwanmu da mu da sauran ɗalibai da sauran malamanmu baki ɗaya na garin Gashuwa da jihar Yobe baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah, Malam Ishaqa Gashuwa kenan ba?
Malam Ishaqa Gashuwa.
Eh, ka san Gashuwa ai garinmu ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai Malam Ishaqa Gashuwa. Kowa. Bismillah dan uwa, muna jin ka. To ci gaba.
Yana tambaya ne akan harufan nan na ƙarshen surori wanda ke tashi akan sura, malam.
Na'am, waɗanne baƙaƙe?
Irin kamar su alif lam mim, alif lam re.
Al-huruful muqatta'a.
Yawa, al-huruful muqatta'a. Yace mafi akasari suna tashi ne daga an yi wannan huruful muqatta'a, kuma a sama sai a faɗi kaman kalmar da ta danganci Alƙur'ani. Ya ce to akwai wasu daga ciki, kaman Suratul Rum, bayan an ce alif lam mim, to ba a faɗi wannan kalmomin ba, sai aka ce gulibatul rum.
Ba a faɗi kalmomin.
Yawa, kamar kitabu, irin tilka yawa.
ko yana magana kan maganar da muka yi kan cewa Yawanci al-huruful muqatta'a da an ambace su, to a gaba zaka ji an yi maganar littafi ko an maganar Qur'ani ko an yi maganar dalilai, wato wanda annabawa suke zowa da su.
Ƙwarai ko.
Eh, babu surar da bata kawo wannan ba. Sai dai wata za ta zama ana cewa alif lam mim ɗin ko alif lam ra ko wani abu, take ake faɗin abu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wani kuma za a shiga cikin karatu yanzu kaman Gulibatul Rum da yake magana, ai da kaje aya ta 9 za ka ji an ce wa amaruha aksara mimma amaruha, sai aka ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati.
Haka yake.
Manzanninsu sun zo musu da hujjoji.
Tabbas.
Me hujjojin? Ai shine littafin.
Gaskiya ne wannan.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ko ya zama farkon sura ko ya zama ciki, dole dai a surar dai akwai wannan magana.
Haka yake.
Eh, shine abin da ake nufi. Ina ga wannan tambayar ce yake.
Ita yake nufi.
Yawwa.
Mutumin Sudan ne.
Mutumin Sudan ne ko? To muna gaida shi.
Madalla.
Muna mashi fatan alkhairi.
Madalla.
To Allah ma ci gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Nura.
Na'am.
Nasiruddin.
Na'am.
Ya ce ambassador, barka da dare.
Na'am, muna ansa.
Barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce muna jin daɗin mangara ƙiyan nan da ake yi.
Na'am.
Kuma muna jin daɗin
Dan uwa barka. Jika.
Ya yanke.
Ci gaba.
Muna jin daɗin abubuwan da ake fito mana da su a cikin waɗannan.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dan uwa, barka da zuwa.
Eh? Assalamu alaikum ya shef, awon lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, ya ji tahari, ya karatu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ka yau malam ban san irin farin cikin da zan ji ba yau.
Allah sarki, ka daɗe kana kira ne baka samu ba, ko yau ka fara?
Malam, in ka ji ana cewa an daɗe ana kira, ai to ana cewa ana cikin kogi, ana cikin waye, ana cikin ruwan maliya, ana ta yi da duk wanda ci zo mu ya ci gudu, an ga an ƙyale, wallahi malam bana samu.
To duk wannan maganganun da ake cewa allura cikin ruwa, duk wanda ya ci zoma ya ci gudu, waye waye.
Malam, duk wannan maganar da ake kowa, duk wannan ga wajen magana, ina son tambaya, ina son bayani, amma ina na kira malam Yunusa San kasa Americas. Na ce Allah ya mika masa gona zuwa gare ka.
Na gane, gashi yau ka samu. Ya sunan ka?
Wallahi sunana Anas.
Sunanka Anas daga ina?
Sunana Anas Mashegu Local Government.
To Niger State kenan.
Niger State, ƙwarai ko.
To ya Mashegu?
Lafiya lawala, kuma yana mika gaisuwa ta zuwa Malam Yunusa San Petrus Mala.
Ya Mashegu kake ko Kawo?
Mashegu, Kawo Local Government.
Eh, to sanin da shigowa.
Yana gode mala, Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin, muna.
Godiya sosai Allah.
Kuma Allah ya ƙara kuɗi masu yawa masu albarka. Kuma malam, yanzu mun gane fitanunu ba sai dai su yi haƙuri.
A sosai sosai mana, sai dai sai
Dan ko yana aka tsaya, wallahi ba za su iya ba. Ko yana aka tsaya, ba za su iya ba.
Eh, kuma balle ba a tsayawa.
Balle ha ba malam, ai ka gane, balle malam, ko yan midiya ma kawai sun ishe su, ai sun kasa da ina ma ka kai.
A rai kuwa sosai. Ai sun yi shanya ne kawai.
Yan midiya ma nika suke yi.
Kwashe kaya. Na?
Wallahi kwashi kayan rage. Kuma malam, wani ya tsallako, ni ma ban jira na tsallako shi ba. Dan daudin malamai.
Eh, ai kaga abin bai dace.
Wallahi wallahi ban ji daɗi ba. Kamar yadda kace, wallahi ni ma ban jira na tsallako ba, ina ganin mutuncin shi.
Tsautsai ne, ka san tsautsayin wani baya kwana.
Tsaitsayi ne, duk wanda ba sa taba shi to kai kuskure tsallako, tunda ba wanda ake taba.
Kwarai kuwa, ba a mangara kowa sai ka tsallako jallaye.
Kwarai kuwa, karatun ka yake yadda Allah ya ce ayi, to saboda haka idan baka so a taba ka, to ka tsallako.
Yawa, ka tsallako shikenan, ba ka rabin da.
Ka tsaya iya matsayin da Allah ya aje ka. Idan ma ba za ka bi, to ka tsaya abin da kowa abin da ka fahimta ka je kai, ba wanda zai taba ka.
Yawwa, ba wanda zai taba ka, haka yake, ka fahimce mu sosai.
Amma ta yaya za ka ce ka yi naka kuma ba za ka bari wani ba? Wannan ai ba gaskiya ba ne.
A ba gaskiya ba ne wannan, haka yake malam, ka gane mu.
Wannan malam, ai ko ƙara aka je aka ce mutum ɗaya zai bani, zai ba zai bani ba, ba za a gane ba gaskiya ba.
Yawwa, a ce ɗaya magana ɗaya kai yayi. To
Ɗaya kai yayi, ka faɗi kuma ka ce wani kai ya faɗi ka. Amma yau na godewa.
Eh, alhamdulillah, kuma kai maganganu masu fa'ida fa. Tunda
Wallahi malam, tun da kace zan samu, wallahi na sanar cewa insha Allah zan samu.
Allah sarki, Allah sarki.
Tun ina kira ba na karatun komai, yanzu na kira sai in kama karanta Yasin kawai, in ci gaba da Yasin, in ci gaba da Yasin, amma kuma ina ban samu. Sai gashi ma ban karanta kuma Allah ya sa na samu.
Eh, ai dagiya ka san babban abu ce. Ai dama na ga Na gaya ma sirrin dagiya, ita kanta addu'a tana diddiba ne ta ga inda dagiya take, sannan sai ta shiga.
Wallahi tallahi.
Ƙwarai kuwa.
Amma duk inda ta ga ba a dagewa, ita addu'a ko kula wurin ba ta yi, ta san wannan magana da kake ƙarya kake. Yanzu shi kenan yake kita ya kasuwa kai ta addu'a.
Waiwa.
To ita dagewa, wallahi cikin hudda ka yadda da dagewa. Ka yadda da dagewa. Ka yadda da dagewa.
Salamu alaikum.
A'a, mangara ce ka mangare shi kenan. Barka da zuwa.
Barka da wara, na wuni.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana waya da Awwal Himma, Birnin Gwari.
To yayi daidai, Malam Awwal Himma, ya Birnin Gwari?
Lau malam, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Karanta ya ƙoƙari kuma. Allah ya kara lafiya malam, muna jin daɗi wallahi, muna jin daɗin karatu sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, muna godiya to.
Na daɗe ba samu ba, tun ana 100 da samu ne 202, daga nan mun ƙara samu ba sai yanzu.
Kai lalle kaga an fi an daɗe kenan, an fi an kai wajen an kusa 80 rabon da ka samu.
Sosai sosai, gaskiya malam, gaskiya kafa ta ƙara albarka sosai.
Tunda yanzu muna 281.
Gaskiya ne wannan, tabbas sosai, Allah ya ƙara lafiya.
To madalla, ka gaida kowa.
Allah ya ƙaro mazan kuɗi masu tarin yawa masu albarka.
Amin, muna godiya, muna godiya, Allah ya sa albarka.
Na gode, Allah ya ƙara lafiya.
Allah, masha Allah. Alrama, ci gaba.
To. Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sunana Ishaqa Ma'azu, in ji shi, mutumin garin Dutsen Mani amma mazaunin Legas.
Na'am.
Ya ce malam, kaman a cikin garin Legas kake.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ko ina ka zagaya ana jin wannan tafsiri ta kowane ɓangare don majalisar da aka shiga.
Gaskiya ne.
Fatan mu malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ka kankaro ƙasar mu da jihar mu baki ɗaya da magarin mu Dutsen Ma.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai dama shi tafsirin, ai mutane kala ɗaya ne ba su jin daɗin shi. Masu ƙarya sunna.
Gaskiya ne.
Kuma in mutum ya gaskiya, in akwai nazari, ya kamata a yi masu uzuri. Ni dama tun da na ce no maula, na san ya yi karata. Tun da na hana maula ba. Ni ban ga abin da zai hana ya karata ba. Mutum ne ya tara mata, ya tara 'ya'ya ba adadi, bai da sana'a, bai da aiki sai maula. Shin da Allah ka ce ka hana maula, in bai ƙara ka ba, duniya wa zai ƙara?
Gaskiya ne.
Wallahi ina hana maula, dama raina ba na ce wannan mutane sai ƙara ta. Tun da dai na hana maula. Tun da mutum ne ya fa tara iyali, kuma bai san ya ake juya kuɗi ba a duniya, bai san yadda ake kuɗi a juya naira ta koma naira 2 ba. Kawai abin da ya iya maula.
Gaskiya ne.
Ai duk yawace yawace nan da suke Abuja, wallahi sai mun fafako su. Kowa ya ce ƙauyen sai ya kama noma in ma bai iya sana'a ba. Dan irin abin da ya faru, yadda suka tara mata suka yaya a duniya, sai dai in kowane malami ɗaya daga cikin suka gina mai kamfani, amma sana'a ba ta riƙe shi.
Gaskiya ne.
Duk wata ƙaramar sana'a sai dai kowanne a gina mai kamfani nashi shi kadai. Ina tabbatar maka.
Ba ƙarami ba.
To mutum ne ya mata huɗu, ya 40, In ba kamfani ba duniya me zai riƙe shi?
Sai dai kamfani. Allah sai kamfani.
To shi yasa ni na tabbatar dama tun da na hana maula na ce to wannan na san in shirya kawai ya yi karanta wannan dole ne. Da alarama.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare.
Na'am.
Sunana Umar Ma'azu.
Na'am.
Mutumin Malumfashi ne nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
A ci gaba da mangara, muna jin daɗi.
Gaskiya ne.
Duniya kuma tana gane abin da ake yi.
Gaskiya ne.
A rabe da waɗanda ba su ganewa, ba ganewa ke ba su yi ba, a'a, ƙin gaskiya ne ta yi masa zurfi a cikin zuciya.
Gaskiya ne.
Don haka mu muna fa'idantuwa akan abin da ake, duniya ma tana ƙaruwa yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin. Wannan yayi bayani. Ya ka ce ya sunan shi, daga ina yake?
Umar Ma'azu, mutumin Malumfashi ne.
Mutumin Malumfashi ne ko? To muna godiya Malam Umar, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin.
Ai dama haka abin yake, akwai wanda za ga ya gane kawai shigantaka ce.
Ƙwarai ku.
Yanzu ka kamar tambayar nan da aka yi ɗazu, akwai wani wanda zai ce bai gane wannan abu ba, a ce ga hadisi ƙarara.
Ƙwarai ku. Haka yake.
Kaga wannan hadisin da ya ce za a ceci uwa da uba, kuma aka zo aka ce ga mutum, ai kaga shi wannan abin free falo ne.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Barka da za dan uwa. Network ya mashi tutsu. To, bismillah.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Fatan alkhairi.
Na'am.
Daga Wa'alan Rabiu.
Daga Rogo.
Mai mutumin Rogo ne.
Ci gaba.
Amma mazaunin Kaduna kusa da masallacin Sheikh Jafar.
Gaskiya ne.
Ya ce wallahi malam ka cika adali sosai.
Gaskiya ne.
Muna maka fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alkhairi, kana adalci akan rayuwarka.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Allah ma zan dawo kanka. Barka da zuwa.
Muna magana da Sabi Sa'idu.
Daga ina?
Daga nan Jigawa Adani.
Wace Jigawa?
Jigawa Adani, 'Yan Kwashi Local Government.
To 'Yan Kwashi wace jiha ce? Kano ce? Jigawa ce?
Jigawa, wallahi malam. Rabon da in samu tun azumi, ina fatan alkhairi sosai sosai.
To alhamdulillah, abu yayi kyau kuwa.
Wallahi na daɗe ban samu ba tun azumin bara, wallahi ina maku godiya da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mu ma muna godiya, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Akwai Sani dan uwa yana gaishe da ku, akwai Malam Basir, akwai Awwalu, akwai babana Baba Usaini, duk suna gaishe da ku, akwai mahaifina, duk sun ce in gaishe da ku, Allah ya sa an samu.
To ni ma ka ce ina gaishe da su.
Insha Allah za su ji. Wallahi ni ban ma san na samu ba, kawai dai na ji an daga.
Ka ce ina gaishe da su sosai.
Lallai dama za su ji insha Allah, dama na dage da addu'a, Allah Ubangiji ya sa na samu.
To amin amin, Allah ya ƙara nasara.
Ina wa yan uwa kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allah, muna godiya, shukran jazilan.
Ina gaishe da Malam Salisu da Malam Bishir mai kwamfuta, duk ina gaishe su.
Ga su nan suna jin ka kuma suna ansawa.
To masha Allah, wallahi malam na yi farin ciki sosai mara misaltuwa.
To alhamdulillah, ka gaida kowa, lokaci kuma ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.